Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komi, da ya haɗa da waɗannan fuskoki masu tarin albarka a wannan majalisi mai albarka. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara sanya albarka a wannan majalisi da shi yake gabatarwa na Hikmatu min Tarikh. To, darasi ne da ake gabatar da shi akan abin da ya shafi tarihi. Sai na ga ya kamata a ce na ɗauki aya guda da take da alaƙa da tarihi, sai na yi ma darasin taki da aya ɗaya mai canza rayuwa, aya ɗaya wacce take canza rayuwar ɗan adam. Allah ta'ala a cikin Suratul Ahzab yake cewa: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Daga cikin mu'minai akwai waɗanda suka gaskata alkawarin da suka yi wa Allah maɗaukakin sarki. Daga cikinsu akwai wanda sun cika wannan alkawarin na tabbatuwa akan imani, na tsayawa tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk rintsi, duk bala'i, duk tashin hankali, duk jarabawa, lungu da saƙo, kwarro da daji, har cikin tsaunuka, sun yadda tsaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce daga cikinsu akwai wanda sun cimma wannan burin nasu, sun samu abin da suke so, sun gabata. Kamar misali mutanen da suka shaidi yaƙin Badar, waɗanda suka rasu a yaƙin Badar, Allah maɗaukakin sarki ya yarda da su, ya kuma karɓi ayyukansu. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya yi alfahari da wannan abin da suka yi na tsayawa tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin ɗaukaka kalmar musulunci. Amma daga cikinsu akwai waɗanda suke jira. Daga cikin waɗanda suke jira ɗin nan suna nan akan tafarki na musulunci, ba su canza ba, shine wa ma baddalu tabdila. Malamai na tafsiri kamar su Imam Ibn Kathir suka ce wannan aya ta sauka akan sahabi da ake kiransa da Anas bin Nadar. Anas bin Nadar sahabi ne wanda ke mai daraja. Wasu daga cikin sahabbai, wasu daga cikin malamai suka ce ta sauka akan Talha bin Ubaidillah. Wasu daga cikin malamai suka ce ta sauka ne akan Anas bin Malik. To duka dai me yake nuna maka? Waɗannan bayan Allah da suka zagaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke kewaye da shi, watan sun gabatar da abin da babu wani mahaluki da zai iya gabatarwa a bayansu. Su sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukakin sarki ya riga ya yarda da su, ya yarda da ayyukansu. To, Anas bin Nadar, ga kissar da malamai na hadisi sun kawo waya ta hadisi akan cewa ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wannan aya ta sauka a kansa. Wannan bawan Allah, lokacin da aka yi yaƙin Badar, ba tare da shi aka yi ba, bai je ba. To sai ya ƙudurta a ransa cewa idan Allah maɗaukakin sarki ya hukunta yana raye, za a yi wasu yaƙuƙuka a nan gaba, yana raye, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai jagoranci wannan yaƙin, to da shi za a yi. To kwatsam sai ga kafirai sun taso daga Makka, suna baƙin cikin watan abin da ya same su a Badar saboda rashin nasarar da suka yi. Zuwa da suka yi Madina, sun zo ramuwar gayya ne yaƙin Uhud. Aka yi shawarwari da manyan sahabbai, daga cikinsu akwai su Hamza, akwai su Abubakar, Akwai su Uthman, akwai da yawa daga cikin sahabbai. Aka yi shawara, shin wannan yaƙi na Uhud a zauna ne a yi shi a cikin garin Madina ko kuma a fito wajen Madina a yi wannan yaƙi? Sai shawara ta tsaya akan cewa a zo inda dutsen Uhud yake a yi wannan yaƙi. Dutsen Uhud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa dutse ne da yake ƙaunar mu, mu ma muke ƙaunar shi. Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Dutse ne da yake son mu, muke son shi. Alhamdulillah, cikin godiya wa Allah madaukakin sarki, ba su fi kwanaki 10 ba da muka dawo daga wannan waje. Allah madaukakin sarki ya karɓa mana, ya ci gaba da maimaita mana. To waɗannan bayan Allah sun yi wa Allah madaukakin sarki alƙawarin cewa ba za su gushe ba suna kan wannan addini sai kuma sun ba addinin nasara. Daga ciki akwai Anas bin Nadar. Da aka zo yaƙin, ya ce idan Allah maɗaukakin sarki ya sa yana raye, zai yi yaƙi na bajinta, zai aikata abubuwa na ban mamaki idan Allah maɗaukakin sarki ya sa yana raye, kuma ya cika wannan alkawarin. Lokacin da aka zo yaƙin Uhud, kawai samo gawar shi aka yi a cikin makis wanda aka kashe. Yaƙin Uhud an yi shi a shekara ta 3 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sahabbai da suka yi shahada a wannan wajen mutum 70. Daga cikinsu akwai Hamza, bafan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai Mus'ab bin Umair, dan ƙwalisa cikin sahabbai, dan gata. Bayan shi akwai su Sa'ad bin Nadar da yawa daga cikin sahabbai. Sun tsaya domin mene? Ba ma musulunci kariya, har Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki rayuwarsu. Sa'ad bin Nadar, wannan sahabi, wata rana ‘yar uwar shi, yana da ‘yar uwa da ake kiranta Rubai. Sunanta mene? Rubai. Ita wannan baiwar Allah, wata jarabawa ta same ta tsakaninta da wata baiwar Allah, har ta kai ga ta karya ma waccar matar haƙwara. Sai magana ta zo har ga fadan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to shikenan, tunda kin yanke ma wasu, kin cire ma wata haƙwara, ke ma a cire haƙwaranki. Anas bin Nadar sai ya samu labari ga fa abin da za a yi wa 'yar uwar shi. Sai sauri sai zo fadar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Annabi, ya annabin Allah, zaka yanke, za a cire haƙwaran ita wannan baiwar Allah 'yar uwata? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh. Sai ce wallahi ba za a yanke, ba za a cire ba. Sai ce wallahi ba za a cire ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me kace? Ce wallahi ba za a cire ba. To ana zaune a cikin wannan fadar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai 'yan uwar wannan matar suka zo suka ce, to shikenan ya annabin Allah, wannan cire haƙwaran wannan baiwar Allah da za a yi mun yafe, ba sai an cire haƙwaranta ba. Kaga daga cikin bayan Allah akwai wanda idan ya rantse da Allah maɗaukakin sarki cewa wani abu zai faru, sai Allah ya barrantar da shi. To wannan bawan Allah yana daga cikin waliyai da ake kyautata wa zato. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba a yanke, ba a cire ba, sai kawai ya ce to daga cikin bayan Allah akwai wanda in yayi rantsuwa to sai Allah maɗaukakin sarki ya barantar da shi. Kaga Anas bin Malik, Anas bin Nadar yayi wannan rantsuwar ne ba domin wai yana inkarin hukunci na musulunci ba, a'a, kawai ya yadda da cewa Allah maɗaukakin sarki zai kawo mafita, su waɗannan bayan Allah za su zo su ce sun sauka daga kan hakkinsu ba tare da sai an cire haƙwarin ƴan uwarshi ba. To wannan aya ya kamata mu tintintini a kanta ta canza mana rayuwa. Shi yasa sai na mata take da mene? Aya ɗaya mai canza rayuwa. Me za mu fahimta? Shi Anas bin Nadar a nan ya yi wannan rantsuwar ne ba domin wai yana taurin kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam, a'a, yayi ne mene? Saboda Fiƙa da Allah, yarda da Allah. Na biyu, mahimmancin cika alkawari. Kaga yayi alkawari bayan yaƙin Badar. Bayan yaƙin Badar yayi alkawari, ya ce idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa yana raye za a yi wani yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi za a yi, sannan kuma zai yi bajinta. Malamai suka ce da aka ɗauko gawar shi, sanda aka sami yanka sama da guda 80 a jiki, duka wuƙa, a sare shi a nan, a sare shi a can, a sare shi a can. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. To, mahimmancin cika alkawari da Allah. Idan ka yi alkawari da Allah Maɗaukakin Sarki cewa za ka yi wani abu, to ka yi ƙoƙari ka yi shi. Girman alkawari da Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kuma a koda yaushe a cikin rayuwarka ya zamto kana shiri na haɗuwa da Allah, zamto kana shiri na haɗuwa da Allah. To, da fatan dukkanmu nan Allah ya ba mu ikon ƙara sabunta niyya wajen ƙara tsayawa sau da ƙafa akan musulunci da dokokin musulunci. Abinda muka faɗa daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya mu lada, inda muka kuskure Allah ya yafe mana. Wannan majalisi